Ta mun a zuciya wallahi tallahi. Sunanta Indo, kuma ni na yadda wallahi Allah auren ta zan yi. Shi ne ce bari in zo shaida muku ku taimaka min.
To a ina take?
A gidan Baba Guci, sarkin noma.
To kai amma
Yarinyar lafiya kyakkyawa. Dan Allah ke ganta ina.
A shar shar.
Gaskiya abu yayi.
Yawwa.
Yawwa, na daɗe ina ta'adda Allah ya kawo wannan ranar, kuma ya gashi Allah ya kawo wannan ranar da raina da lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gidan waye?
A gidan Bahago. Sarkin noma baba. Abokinka ne ba. Can.
Au, Bahago na bakin rafi?
Yawwa.
A ta. A lallai abu ya kyau.
Wallahi tallahi. Yake ne ce to ai ni zumunci ma za a haɗa wannan ai ko kuwa. Sun kafa lazimi kaga an huta komai.
Yanzu Yawwa, sai ka shirya abu.
sai aure.
Akwai magana da zan gaya maka.
Yawwa.
Ka san shi aure ba haka ake yin sa ba.
A'a to na Yawwa.
Ana kai an gani ana so. Kayan tambaya, sadaki, kayan sa rana. Yanzu ka tanadi kayan ne a ƙasa ko kuɗin za ka bayar?
Eh, a je a siyo ba.
Ga ma'aifiyar kana. Sai ta yi ƙawayenta mata magana sai su ce dama sabbas ne.
To kuma kai baba da kace ita ma da aka aura maka ladan noma ce ne ma ba sai a ladan noman ba.
Kaga, ka je ka zagaya garin nan duk abokananka da kake tunani iyayensu sun yi musu aure ba a haka banza ba, ka tambaye su me dalilin da yasa iyayensu kai musu aure.
Ladan noma ne.
To ba ya faɗa ba malam.
Yawwa.
Ai ga magana makare sarkin lakwal ya ga
Ina.
Alhamdulillah.
Ce ladan noma.
Yawwa.
Kai kuma noman nawa kai masa da zai baka ladan?
A ni zan masa da calculator.
Me za ka masa?
Da calculator zan masa noman ne.
Da kalkuleta?
Eh.
To.
Ai da waya.
To sai ka jira sai an gama.
Jibo. Jibo.
Duk magana ma dai malam ta kare. Ai na san dai ba haka yake bin ya dawo hannunsa sun bakin ba. Yanzu dan abin da ka samu. Kawo ni kuma dan abin da ni ma nake dan dashi sai in karɓo sai in
A'a mu ma din abun nan ai kafin mu taho kansilan mu na sanatoriya ta arewa an kawo kuɗin, to ba a raba bane mu kuma muka taho.
To.
Sanatoriya ta kudu an ba su duk araba kuwa, amma mu sanatoriyar mu ce ba a raba kuɗin ba.
To sai ka jira an raba sai ka zo a haɗa kai. Ko ba ka ba malam?
Shikenan.
Gwaggo. Gwaggo na dawo. Da ɗan waken nan zan rage mata kaifi. Alƙura. Ya yi yunwa ba yi miki la haula. Ba a gori da sanyin jiki. Wannan
Rabe? Kini babbe.
Gwaggo ce. Gwaggo.
Kai kace baka cin dan wake. Yanzu kuma me yasa kake cin dan wake? Kai kace baka cin dan wake.
Wahala ce wahala.
To Allah ya raba mu da wahala.
Amin amin gwaggo. Na gama gararan bata, na gama kurauniya ta abaje. Kaf.
To.
Sai na tsaya na ji cewar yunwa ta yi min kamun kunkurin makauniya. To shine sai na zo zan ɗan rage mata kaifi.
Da ka zo bana nan.
Na rage mata. Na rage mata kaifi gwaggo.
Ai ko da ina nan da ba ka ɗauki dan waken nan ka ci ba.
Gwaggo ciki
Domin kai kace baka cin dan wake.
Gwaggo ciki na ne fa yake murɗa.
Yayi ta murɗawa.
Wa.
Wani mace da munafunci ba wani murɗar ciki.
Eh gwaggo. Dan dala kalato mu ko naira 30 ne dan karɓa. Cikin wa wa ki sani ba gwaggo. Wa ke dala gwaggo dan fito mun da dan wani abu.
Da Allah makota suna jin.
Wannan
Ba na son irin wannan abin da kake yi.
To.
Zuwa binni kuma hauka ne?
Bari in sake loda dan wake a kai. Gwaggo kenan. Gwaggo gwaggo gwaggo. Zan ɗan rage mata kaifi da ɗan waken nan.
Ai ko dole ka ci dan wake. Dole ka ci, da munafunci ne da gulmai ana ka cin dan wake, to yanzu ba.
Mai raba da ɗan wake sai dai mutuwa.
A ƙarya kake wallahi. Kai ka isa ka faɗi wannan zancen? Ka isa ka faɗi wannan zancen? Ka je binni ka da ka nemi tsagalgala. Da ba ni ragowar ma ni. Ban ragowar. Ba ni ba ni ba ni ya ɓata maka ciki kake ci, ba ni ba ni ba ni ba ni. Dama ni ma ba ku ci ba ta da gulma da kini bibi. Yanzu da bana nan na tafi makota shine ka zo ka ɗauki ɗan waken kana ci. Ka ce ba ka ci, kai sai abincin Turai. To za ka koma ka ci na Turai.
Wannan gaskiya ne gwaggo. Gwaggo kenan. Dala ɗan ƙaro mun guda biyar gwaggo. Ɗan ƙaran guda biyar.
Gwaje ku.
Malam Jibrin.
Eh, ya gari?
Lafiya kalau wallahi, ya kwana biyu.
Ya aikin?
Malam Jibrin, kun sha birni.
Kai, ƙwarai kuwa. Kun sha kura. Amma fa wannan sunan kasan na soke shi.
Wanne?
Jibril ɗin nan.
To, tirran gini tirran zane da Jibo da Jibrin.
Gibson. Shi ne sunan yayi. Gibson.
A wannan kuma kabilancin ni ban san shi ba. Ni dai na san ka da Jibo.
To ni dai sunan nake ne yanzu. Yau kana hawa network.
Yanzu ma da ka gani ina ganawa shi a gona zan je saboda yanayi, ka san dawa ta fara ɗauka ciki.
Ai shi ne ce nace kana hawa network kuwa. Mu je can. Wai abokin na tambaye ka da. Magana aure na ce ta taso.
Allah
sarki. Ma ke neman ayi kumbiya kumbiya kuma na kai amma auren nan.
Na gaske.
Wai me sirri?
To. Duk da dai ba abin da zan iya ce maka dai, amma abin da zan iya faɗa shine ina ga ya samo nasaba ne da ni dai kaga duk abin da ake ci a gidan nan tun kan aure, to da ni ake haɗuwa a noma shi. Duk wani abu da za a shigo da shi, kai hatta magi inda zan samu wata goma zan yi ƙoƙari in ga na siyo na kai gida. Daga kwarran da Allah ya sa mahaifina ya ga wannan ya ɗauran aure, kaga yanzu duk abin da ka sani, hatta sutura ba nake ɗinka matata ba. Barkono wannan shi yake sa a kai mu. Sannan in aka yi haihuwa samu narkeke tinkiya ko rago, wallahi nama sai mun koshi. Billahi lazi.
Kai ka ce kawai aiki auren da kawai gaban ka.
Allah sarki.
Eh?
Har ka tuna mun wata shekara.
Shi ne ce eh. Allah abokina.
Allah wallahi. Ai wanda ka dare ka daure zuba kai ka je binni ma Allah ya sa ka zo da kuɗi. Dan aure kai ba zai ma wahala ba.
A'a, ainihin da na je birnin ne wato santoriyan mu ne shi ciyaman ɗin namu. Na santoriyan mu shi ya kawo matsala.
To ai sai ka rinka yi mun turanci kuma ni ka san.
A to ai ka san mu langucin namu ne na ayyukan nan.
Eh, mu baki ya saba da koko. Mu ne kuka ga shayi.
Eh,
Allah sarki. Zan wuce gona ne yanzu. Eh.
To mu je gani ne kuke a bar. Allah ko Alƙur'an ne mu gani mu gani. Ni ko yanzu ku zo za ka kai kai tai sai ka ci dan gidan kai.
Billahi lazi. Ai yadda na samu kunya.
Eh.
Ya Allah ina ga ma.
Masu so a ce musu su ba 'yan
Kawai aikin gurin in ji tusa. Ai ni idan na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. Eh? Kuma in ban da darajar baushe ko kula kana ƙara yi ne ma a cikin garin nan. Aikin kawai aikin birin in ji tusa. Ya ake Jobson? Normal ni da mutane ne. Kana ta harkokin gaban ka mutane suna ta taka. Wai mutum ba zai shiga harkar gabansa ba sai a harkar ka, a ga shigar ka, a ga fitar ka, me kake wai sai an duba an gani. Kuma kullum mutum wai burin ai ma sharri, ai ya mu didi da kai. Ai gari ne ana cikin garar, ana gari yayi gari amma ana cikin garari mutumina.
Mu ragal muke wallahi. Sai yunwa. Ya yunwa.
Mun gwarge. Dan taho mana ne da shi saboda ka san yanayin rayuwa. Duniya sai da taka tsantsan. Shekaran jiya kawai ina shan rake sai ga farce a cikin rake, na ce kai me ikawo fura a zani in banda ƙazamin damu kawai na ce yanzu haka mai yankan farcen ne i yanke farcen akan raken ya higa ciki.
Ko kuma wani kawuna ne an yi lodin rake. A rake.
Eh.
An yi lodi a kurkuna. Kawai gaba aka ɗauki hanyar Zaria. Sai iska ta tafi goya raken za ta ɗauki. Ai ruko.
Santsi ne ya kwashar?
Da raken ne ya shi buk tsakiyar titi.
Kai An gan shi ko ya ɓata ɓat dan ba wuya yanzu a ce mutum ya ɓata ɓat.
Wato abokina.
Ina jin ka.
Ni fa kakata ta yake sakawa.
Me ya faru?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Eh?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Me kake faɗi? Anya ku kanka kalau? A ce duk yawon da kai a cikin ƙasan nan ba ma a cikin garin nan ba, a ce duk yawon da kai ka rasa inda zaka zo kai aure sai a lokan.
Ban gane lokan ba. Dubu nawa ne sai gaba yawon su kaf, wani je America, wani je London, wani je Jamus, wani ya kwana a Rasha, ya dawo ya auri lokan ɗin ya ƙauyen. Me?
Mutumi na haka ne fa.
Sai yanzu ka tuna min da wani abu, ka san ni ƙwaƙwalwa ta bata cika ɗauka abu marar amfani ba sai mai amfani. Ka san gasas?
Top gas kenan.
Eh, ka san me akai? To sai da ya gama kaɗibiransa, ya gama kewaye 'ya'yan mutane, ya gama duk wani aikin asararsa, kuma ya zo ya auri 'yar Islamiyya. Ka san 'yar wace makaranta ya aura? 'Yar makarantar Arzai ya aura. Ka san in dai karatu ne ko a cikin gari, in dai aka ce maka Arzai, makarantar Arzai, to an gama.
Eh, jalli.
Sai Allah ya maka albarka, sai makarantar mu ta Malafa. Kuma ya aurensa hankalinsa kwance a Madabo, ya ga 'yar. Aha.
Haba mala.
Kuma haka ne. To amma me kake gani yanzu? Kana ganin a gida za a bari ka yi wannan auren?
Ina ba kana ke karɓa. Ina ce maka sharifi kana hura tuwo. Haba dada. Babban abin da ya tsaya min da ake a raina, yaya za a yi gidan zaman aure a gidan?
Ka san me za a yi? Kawai idan ka tashi ka je gidan, kawai ga abin da za ka ce musu.